Wannan gwamnatin namu ba ta zalunci, ba ta cin haƙƙin al'umma, kuma ba ta danne haƙƙin al'umma. Wasu dattijawa ne, wasu ma sun sai da filayen sama da mutum wajen biyar ko shida. Kuma yanzu ana magana cewa gwamnati za ta karɓa, za ta zo ta yi layout da sauransu. Idan banda Allah ya sa mun haɗu da adalin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun haɗu da kwamishinan land Alhaji Muhammad, to ai da wannan ba wannan maganar ake ba. Da farko muna miƙa saƙon jaje da ta'aziyya bisa al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo wanda ke garin Sabon Garin Maiwa da Baturen Gurjiya, wanda Allah ya wa rasuwa bisa wannan filaye nasu da suka yi rashi. A gaskiya abin babu daɗi yanda muka ji lamarin. So abin da nake tafe da shi a taƙaice, kamar yadda al'umma suka zo suka same ni kuma suka kawo min kokensu da irin yadda aka zo kan maganar filayensu na ƙaramar hukumar Ungogo kan Baturen Gurjiya da Sabon Garin Maiwa, akan gwamnati za ta yi layout, kuma wannan filaye nasu wasu sun same shi ta hanyar wahalhalun da suka sha ma, a taƙaice za mu iya cewa. So na je na samu shugabanni kuma mun tattauna, alhamdulillahi an samu gaɓa. Kuma zan iya ce muku kamar yadda na yi muku alƙawari a baya, wannan gwamnatin namu ba ta zalunci, ba ta cin haƙƙin al'umma, kuma ba ta danne haƙƙin al'umma. So kuma yanzu kowa ya je ci gaba da sha'aninsa, ya ci gaba da rayuwarsa, kuma wannan filaye naku ku je ku ci gaba da mu'amalar ku kamar yadda kuka saba yau da gobe. Amma duk da haka muna ƙara jan hankali da kunne bisa wannan yaro Abubakar Sabiya kenan, wanda kusan mun na ja kunnenka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, akan ka fita daga wannan yankin na al'umman mutanen nan. Su har su kansu sun gane irin yadda kake tafi da al'amuranka. Ka sha nuna cewar za ka yi musu, za ka yi musu, kuma wanda a ƙarshe ma shugabannin ba su san me kake aiwatarwa a gurin ba. Wannan kuna ɓata mana suna ne, wannan kuna cin zarafin gwamnati ne, wannan kuna cin haƙƙin al'umma ne. Ku sani cewar ba iya gidan duniya muke tsaye ba. Ita siyasa idan kana yi, a'a, ko kana aikin gwamnati, ka dinga kimanta gaskiya a duk lamarinka. Kar ka ce za ka ɗauki wata gaɓa da za ka zamo cewar za ka dinga cin kai kaɗai, za ka dinga zalunci da sauransu. Kuma wannan abu da kai ba za mu bar shi a haka ba, saboda sakamakon wannan abu da kai wasu gasu suna kwance ba lafiya, wasu sun rasa ransu, wasu dattijawa ne, wasu ma sun sai da filayen sama da mutum wajen biyar ko shida. Kuma yanzu ana magana cewa gwamnati za ta karɓa, za ta zo ta yi layout da sauransu. Idan banda Allah ya sa mun haɗu da adalin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun haɗu da kwamishinan land Alhaji Muhammad, to ai da wannan ba wannan maganar ake ba, in a ce irin gwamnatin Gandujiya ce. Don haka da kyakkyawan yaƙini muke zargin cewar duk aika-aikar da gwamnatin da ta yi a baya, to da sa hannunku a ciki. Kuma insha Allahu za mu yi bincike maƙura, kuma idan muka gama binciken mu muka tattara, kuma insha Allahu za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, domin ba za mu bar irin wannan sasakai ba ya wuce.
To amma a iya cewa kamar tana ƙasa tana da dabo, duba da kuma a yanzu ɗin ba a ga haƙƙin nasu ya fito ba, wataƙila bare ku riƙa cika baki dangane da.
Ai wannan abu a bayyane yake. Abin da muke nufi a bayyane shine tun da gwamnatin nan tamu ta kama daga yau, tun daga lokacin da ta fara zuwa yanzu, wane guri aka ce ta al'umma ta hau kai ta karɓa? Sai dai ka ji ta rabar ko ta bayar ko kuma ta kyautata, sai dai ta bincike a kai. Kuma wannan abu da muke bayani a kai shine cewar mutane sun siye shi da daɗewa, kuma lokacin da aka zo yanzu kwata-kwata wata 2 da wani abu gwamnati ta buƙaci gurin za ta yi layout a kai. Kuma tunda ta buƙaci layout bata san irin wannan burum-buɗuman da ke ciki ba. Wasu sun siyi abun da daɗewa, wasu sun sha wahala wajen siyan shi, wasu ba a san ta ina ma suka samu kuɗin suka siya ba, kuma duk wanda suka siye su marasa ƙaramin ƙarfi ne. Yanzu idan an ce za a yi layout, duk wanda zai layout, kana tunanin waɗanda suka siyi wannan gurin za su iya siyan gurin a cikin layout ne su siye shi? Ba za su iya ba. To wannan gwamnatin tamu tana duba ne. So amma akwai masu a gefe wanda suke ɓata gwamnati suna, suke ɓata sunan gwamnati gabaki ɗaya. To mu dai alhamdulillahi ba abin da za mu ce Allah sai dai godiya a wannan gaba. And kuma muna ƙara godiya ga shi kansa commissioner land, Alhaji Muhammad Abdul Jabbar. A gaskiya kayi namijin ƙoƙari, kuma mutum ne gaskiya ka cika sunanka, ƙaramin su babban su, wanda mai tausayin al'umma ne, wanda duk wannan koke-koke da wani abu da ake wasu ba sani yake yi ba, wasu sai abin da kunnensa ya je, kafin kuma kunnensa ya je ga gurin ya saurara, ai ƴan ƙasa sun yi tafka-tafkansu, sun yi aika-aika, kuma sun yi abubuwa marasa daɗi da marasa ji. So amma da izinin Allah, duk da muka same shi kuma muka san muka tattauna da shi, kuma muka san cewar in dai ya tsaya ya ƙara saurara wannan magana zai taimaka al'umma. Kuma alhamdulillah mun gani a ƙasa mutum ne mai tausayi, kuma ko haufi ba mu da shi a zuciyarmu. Duk inda ya je ya dawo, Ba zai taɓa ba wa al'ummar jihar Kano kunya ba.
Wani saƙo za ka karkare da shi?
To, saƙon da zan ƙarƙare da shi a ƙarshe cewar ba wai iya al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo ba na Baturen Gujiya, a'a, al'umma nake magana na jihar Kano gaba ɗaya. Duk wanda ya ga cewar an mai wani abu ba daidai ba, ko yana da wani abu da yake da shi a zuciyarsa, idan yana da hanyar da zai zo ya same mu ya gaya mana, za mu je mu kuma mu sami masu ruwa da tsaki a kai, mu zauna da su, kuma Allah da mu warware mai wannan matsalar. Kar ku ƙara yarda da 'yan bani na iya masu ɓata gwamnati suna, suna nan a gefe waɗanda ba ƙaunar gwamna suke ba, mun san su, wasu ma suna sa jan hula ne kawai da sunan 'yan Kwankwasiyya ne, amma a zuciyarsu ba haka suke yi ba. Don haka daga ƙarshe muna ƙara jaddada muku da cewar muna nan akan bakanmu, Abban Kwankwaso, da izinin Allah babu abin da zai raba mu sai dai mutuwa da izinin Rabbus Samawati.